في العقيدة والإيمان، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kawo mu wannan rana ta Juma'a a cikin wannan masallaci domin ci gaba da karatun wannan littafi wanda yake koyar da mu ayyukanmu na addinin Musulunci. Muna magana ne akan a cikin babi mai magana akan fadlu man satara auratu musliman, falalar wanda ya suturta al'auran musulmi. Duk wanda ya rufa ma wani musulmi asiri, to Allah Maɗaukakin sarki shi ma zai rufa masa asiri. Wanda yake a yau za mu tashi daidai shafi na 194. Za mu tashi hadisin da yake cewa rawar Ɗabrani, Imamu Ɗabrani ya ruwaito wannan hadisin, wa hassanahu al-Albani, haka ma Nasiruddin al-Albani ya ba wannan hadisin nomba ta hasan, hadisi ne mai kyau. Yake cewa an Abi Umama, an karɓo daga baban Umama, annan nabiya sallallahu alaihi wasallam ƙala, hakika manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man gasala mayyitan, duk wanda ya jagoranci wa mamaci wanka saboda kusancinka zuwa gare shi, ko kuma a'a saboda wata ƙwarewa da kake da ita ta yi ma mamaci wanka, sai a kira ka domin ka jibinci yi ma mamaci wanka. Fasatarahu, sai ka zo a wajen yawan mamaci wanka ɗin nan sai ka same shi da wata illa ko wani rangwame, sai ka suturta wannan rangwame da ka gani a wajensa. Zuwa zai yi wani zaka iske a rayuwar shi yana da wata illa a cikin jikin shi a asirce, wanda yake ba wanda ya san wannan illa ɗin. Kaga ba lokacin da wannan illar za ta bayyanu face lokacin da Allah masa cikawa ka je waje masa wanka. To zaka ga cewa wani wanda yake yana da ɗumi ko yana da surutu ko ba da sirri, yana gamo wannan aikin zai zo ya ta fallasa wannan sirri ɗin. Ashe wane haka yake, ashe wane haka yanayin shi yake, ashe wane al'aurar shi ga yadda take. To kaga idan kayi wannan, kayi laifi mai girman gaske, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai kama ka. Amma idan ka je wajen wannan aikin na wanka ka tarar da shi da wani illa ko wani rangwame ko wani ciwo, ka ɓoye ka suturta shi, to shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wannan satarahullah, Allah maɗaukakin sarki zai rufa masa asiri. An fahimci wannan ko? Satarahullahu min zunub, kai kuma zai kasance wasu zunubai da kake wa Allah sai Allah ya rufa masuwa. Kana aikata wasu laifuffuka, amma saboda ka suturta bawa daga cikin bayun Allah, to sai Allah kai ma ya masa kai ya sai ya rufa ma wa'annan zunubai din. An fahimci wannan ko? To don haka ga shari'ar musulunci ana so ma idan mutum ya rasu, in namiji ne matar shi ta yi mishi wanka, shine abin da yafi zama daidai. Kaga ita dama ta riga ta saba da komi. In ma mace ce ana so mijinta ya yi mata wanka, wanda yake dama iyalin shi ne ya riga ya saba, wannan shi ne daidai. Idan ba a samu tsakanin mata da miji su yi ma junansu wanka ba, to sai a samu ‘yan uwa na kusa, ‘yan uwa wanda yake akwai zumunci na jini, wanda yake duk wanda duniya ta lalace ɗan uwanka ba zai mi ba, ba zai zo ya fallasa sirrinka ba. Wannan ya faru a shekaru aru-aru a lokacin magabata. Ya kasance wata mata ce tana jagorantar yi ma mata ‘yan uwanta wanka idan Allah ya karɓi rayukansu. Wata rana, ashe wannan matar akwai wata azazza ko wata ƙiyayya tsakaninta da wata mata. Tana jin haushin wannan mata ɗin. Sai gashi kawai Allah ya ƙaddara wannan matar ranta ya aje. Sai aka zo aka gayyaci wannan matar domin ta zo ta yi mata wanka. Wannan haushin da take ji na nata sai kasance wajen yi mata wanka ɗin nan tana ta faɗin wasu miyagun maganganu cewa wannan matar gashi nan yanzu ke zo ke rasu. Tana Taɓin al'aurata, tana cewa wannan al'aurata ta yi kaza da ita, ta yi kaza da ita, tana haɗin maganganu masu muni cewa ta je ta yi baɗala, ta yi ɓanna, har ta kai lokacin da tana aza hannunta ga al'aurar wannan matar tana haɗin irin waɗannan maganganun. Da Allah ya tashi kama ta, kawai sai ya manne hannunta akan wannan al'aurata wannan gawar. Ta yi yadda za ta yi ta ɓamɓare hannunta, ta kasa. Kala ana abu a ɓoye har abu ya fito a hili, kowa ya sani ga ta Allah maɗaukin sarki ya riga ya damfarar da hannunta akan jikin gawa. A ƙarshe aka zo ana ta yi kuwa ya za a yi, miye mafita. Aka zo wanda yake masani a wannan lokacin, Ibnul Qayyim ne. Wannan lokacin shine malamin wannan lokacin, shine masani, ya fi kowa ilimi a wannan lokacin. Lokacin su Ibnul Qayyim ne. A lokacin da aka kama wannan fatawa cewa ga abin da yake faruwa, ga wata mata ta je za ta yi wata boyar Allah wankan gawa, amma ga abin da yake faruwa. Ya tsaya yayi tunani, yayi tunani, sai tunanin shi ya bashi cewa to tana yi wa wannan matar ta yi ma wannan boyar Allah ƙazahi ne, sai Allah ya kama ta ta wannan hanyar din. Don haka a je a bulale wannan matan mai wankan nan, a je a yi mata bulala 80, a je a tsayin mata haddin ƙazafi. Cikin iyawar Allah aka je ana yi mata bulala ɗaya, biyu, ana kai ƙarshen bulala 80 sai hannunta ya fita daga cikin jikin wannan mata ɗin. Kun ga Allah Maɗaukakin sarki wasu abubuwa da muke yi yana ƙyale mu ne ko? Da Allah ya yi niyya da idan ka yi yanzu yanzu zai kama ka, amma cikin haƙurin shi da baiwar shi sai ka yi yau, ka yi gobe, ka yi jibi, kuma ya ƙyale ka. Har ma wani idan ya ga yana yi yana samun nasara sai yana tunanin kamar ba Allah. To Allah yana faɗa mana cewa inna rabbaka labil mirsad. Haƙiƙa Ubangijinka yana nan madakata, yana nan yana jiran kowa. Duk abin da kake yi kasancewa akwai ranar da zaka haɗu da Allah Maɗaukakin sarki. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu haɗu da shi muna lami lahiya. To nan shine yake cewa duk wanda ya rufa asirin wani musulmi wanda ya je wajen yi masa wanka, to shi kuma Allah Maɗaukakin sarki zai rufa masa asiri, zai ɓoye masa zunubansa. Yake cewa wa man kafanahu, duk wanda ya tufatar da musulmi bayan ka yi masa wanka, ka rufa masa asiri, to wannan hukuncin daban, wannan ladar daban. Haka ma wajen sama mamaci likahwani, shi ma wannan hukuncin daban, wannan ma ladar shi daban. Yake cewa duk wanda ya tufatar da wanda ya mutu, ya sa masa lifafa mai kyau, ya lulluɓe shi, shi kuma kasahu Allahu minas sundus, Allah Maɗaukakin sarki zai sanya masa wata sutura daga suturar da ake kira sundus. Wannan sundus ɗin wata kalar sutura ce wadda 'yan aljanna za su riƙa sawa. 'Yan aljanna su kaɗai ne Allah Maɗaukakin sarki ya musu tanadi da me? Da wannan sutura ɗin. A cikin Alƙur'ani Allah yana ba mu siffar abin da 'yan aljanna suke sake cewa aliyahum siyabu sundusin khudurun wa istabraka. Kaga wannan yana nuna mana cewa idan ka jibinci wannan aikin, to kasancewa za ka yi mi, za ka samu kyakkyawa sakamako a wajen Allah maɗaukin sarki. Kun ga wannan yana nuna mana cewa yi magawa wanka ibada ne, ‘yan uwa. Idan ka yi ma mamaci wanka, ka yi ibada wa Allah maɗaukin sarki, Allah zai baka lada. Don haka malamai su sani laifi ne babba ka ce idan an ce ka wa gawa wanka ka ce ba za ka yi mata ba sai an haɗi abin da za a baka. Wannan bai yi ba, wannan laifi ne, baya da kyau. Saboda mi? Idan ka yi saboda Allah, Allah maɗaukin sarki zai baka lada. Haka ma suturta gawa, har yanzu zaka samu malamai ma ana wannan har cece ku ce ake yi, har takaddama ake yi, sai wannan ya ce to je kai mai wanka, in an ba da abin wanka sallama wanka ka riƙe, ni barni ni zan sami shi sutura, in an ba da sallama sa sutura ni in riƙe, ni barni zan yi masa sallah, idan an ba da sallama yi masa sallah ni zan riƙe. Kaga wannan iyakacin ci da addini kenan. Da haka yana da kyau mu san cewa Allah Maɗaukakin sarki bai sa a ce alal misali ibada, abin da a ibada baka ce ba za ka yi ta ba sai ka yi, sai an baka sallama.
Sai can abin da bai taka kara karya ba, idan ka yi ma wannan, alal misali, mamaci wanka, ko ka sa masa sutura, ko ka masa sallama, ko ka masa sallah, ƴan uwansa a cikin kyautatawa, ko ba tare da ka nemi su baka ba, suka ga cewa ga wani abu na kyautatawa su yi ma wannan, walillahi alhamdu. Wannan ba za a ce ka yi mi ba, ka yi abin da ba daidai ba. Don haka yana da kyau mu san wannan. Amma kuma waɗannan abubuwan suna faruwa, mu al'umma akwai laifukan da muke da su. Zaka iske wani ba ruwan shi da malamin shi, wani ba ruwan shi da limamin shi. Idan kaga ya zo garkan limamin shi, to yana da ɗaurin aure ne. Idan kaga ma ya tsaya yayi magana da limamin shi, yana da me, an yi masa rasuwa ne. Ba ka sani ba, liman ya ci, ya sha, ya yi kaza, babu ruwanka. Kaga wannan zai zamanto kamar kana taimaka musu ne wajen mai su haɗa cikin wagaban naɗin. Amma da a ce kana kyakkyawan mu'amala da shi, kana taimaka mishi, ka san cin shi, ka san shan shi, ka san shiga shi, kaga duk wata hidimarka idan ta kama irin wannan ba zai bi ba, ba zai dubi cewa sai ka sallame shi ba. Da haka ma za ka samu wasu ma idan ma a tsaya ma a gaida malamin ba za a mi ba, ba za a tsaya ba. Amma sai dai in ranar da buƙatar su ta kama kuma nan kai ne zaka zo ka yi mi, ka jayo su. To ala ayi ta halin, kun ga wa'annan laifuka idan an diba ta ɓangaren malaman, kuma al'umma za a dibi ta naku ɓangare alal misali. Da haka rayuwa da kuke gani taimakekeniya ce ake ta yi. Duk wanda ya tsaya a wajen koyar da ku addini da jagoranta addinin ku, to yana da kyau ku tsaya kuma a wajen mi, a wajen kula da al'amuran rayuwarsa. A lokacin da aka nada Sayyidina Umar khalifa, an nada shi a yau, ya amshi rantsuwa, ya yi ma mutane jawabi zai fara aiki. Kawai sai ya ɗauko kayansa na kasuwanci ya bi hanya zai je kasuwa. Shine sauran sahabbai suka zo suka tarbo shi suka ce, ya kai mai girma khalifa, wani nauyi ne yake akan ka na al'umma. Idan ka je wajen neman abinci, idan wani abu buƙata ta faru an zo ba a tarar da kai, wane ne zai bi, wa zai yi maganin wannan buƙatar? Shi ne ke ce musu to lalle shi ba zai zauna ba, yana da iyali, yana da buƙata ta yau da kullum. Don haka sai ya mi, sai ya je ya nemo abin da zai ciyar da iyalin shi, ya nemo abin da zai buƙatar shi ta yau da kullum, sannan ya zo ya zauna ya ci gaba da wannan jagoranci. Ta wannan lokaci aka zauna aka yi mitin cewa to irin lalura irin tashi, irin gida irin nashi, me yake isa shi, me zai iya ɗaukar ɗawainiyar gidan shi. Suka yi abin nan, suka yi tanadi, suka yi shiri, aka hannanta mishi abin da zai sa ya zauna ya ci gaba da jagorantar al'ummar musulmi. Kun ga wannan shine daidai, shine adalci. Amma ba za ka ce ba ka tsare mutum ya baka sallah, ya ɗaura ma aure, in an mutu ya je ma gawarka wanka ya mi, amma kuma ko kwandala ba za ka bashi ba. Idan kuma ya ce zai je ya yi sana'a yadda kake zuwa kai sana'a, wannan aikin da yake muku ba zai yi ba. Dan mutum ba za ka zo ka iske shi ba ya kasa a bakin shagon shi yana sai suwa ka ce zo yi magawa ka wanka, ba zai zo ba. Kun ga yana da kyau gaskiya irin waɗannan ayyuka mu tsaya mu yi makan mu kiyamul laili. Waɗanda suke tsaya suna mana hidimomi na addini, mu ma mu tsaya mu musu hidimomi na yau da kullum. Da fata Allah madaukin sarki ya sa mu gane wannan. Sai babi na gaba yake cewa fadlu man hafaza farjahu khawfa min Allah ta'ala, falalar wanda ya tsare farjinsa zuwa ya je ya aikata aikin banna da shi ba dan komai ba, khawfa min Allah ta'ala, dan jin tsoron Allah madaukakin sarki. Wani idan ka tambaye shi, wani kai misa baka zina? Ta ce, a ni gaskiya ni abin da sa ban zina dan ɗaya ina jin tsoron ciwo. Shi ba dan jin tsoron Allah madaukakin sarki ba. Kaga wannan baya ciki, bai da wani falala. Wanda ya bar yin zina dan kada ya je ya samu ciwo, kaga shi bai da mi, bai da wata falala na barin wannan zinar tasa. Wani zaka tambaye shi, a ne don mi baka zina? A'a, ni dai gaskiya ban son in yi abin kumya, ban son a ce in yi zina da wata mata ko wata ya a wayi gari tana da ciki a ce ni yi shi. Kaga har yau jiya wannan ba ya bar zinan ba ne saboda mi, saboda khaufan min Allah ta'ala. To dan haka wanda ya bar yin aikata wannan aiki ba dan komai ba sai dai jin tsoron da yake wa Allah madaukakin sarki, to wannan yana da falala, yana da wani matsayi wanda Allah madaukakin sarki yake bashi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci manya-manyan zunubai wa'anda Allah madaukakin sarki yake hana ku da su, ya kasance akwai zunubai mafi girma, akwai zunubai manya-manya, Wanda Allah Maɗaukakin sarki yana hana al'ummar musulmi su aikata wa'annan ayyuka. Daga cikin manya-manyan zunubai, 'yan uwa musulmi, akwai ashirku billah, haɗa Allah da wani. Ka yi tarewa da Allah a cikin bauta, wannan zunubi ne mai girman gaske. Da haka Allah maɗaukin sarki yana kira ga 'yan uwa a nisanci haɗa Allah da wani. Daga cikin manya-manyan zunubai akwai qatalun nafs lati harrama Allahu illa bil haqq, kashe rai wanda Allah Maɗaukakin sarki bai yi umarni da a kashe ta ba face da gaskiya, face da haƙƙi. Akwai ran da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a kashe wannan rai ɗin. Manzo sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa man baddala dinuhu faqtuluhu, duk wanda ya canza addinin shi, yana musulmi, uwar shi musulma, uban shi musulmi, an haife shi a cikin musulunci, da rana tsaka kawai ce shi ya bar addinin musulunci, to manzo sallallahu alaihi wasallam ce wannan kowa ne a kashe shi. Kaga wanda ya bar addinin musuluncin shi, jama'a, dan an kashe shi, an kashe shi akan me? Akan haƙi. Sai haddin sihir. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa haddu sihir ad-darbu bisayf, haddin wanda ya zo yayi sihiri, wanda ya zo ya kauda bara, wanda ya zo yayi wani abu wanda ya sabi abin da al'ada ta abun nan ta tanada, wannan abun da hukuncin shiga shirya musulunci a kashe shi. Kawai sai mutum ya zo ya jicce mun yana tahiya ga kai mu ga kafafun shi sama. To wannan menene? Kaga kaudabara ne, abin da ba haka Allah madaukin sarki ya aza mu akai ba. Dan haka wannan sihiri ne. To da irin ga suna abubuwa da yawa, kamar wanda ya kashe rai, shi ma sai a yi mi? Sai a kashe shi. Irin wannan shegantakar da ake yanzu, da ana cewa wayanda suke kashin nan, ka kashe wani, sai kai ma a kamo ka a kashe ka, shikenan an gama, an gama da kai, ba za ka kashe kowa ba, kuma wani ba zai mi ba, ba zai kwaɗe zuwa ya kashe wani ba. Amma ka kashe wannan an ƙyale ka, ka sake kashe wancan an ƙyale ka, har ya kasance ma a wayi gari ma wannan ƙungiyar taka ta kashe mutane za ka yi ƙoƙari ka yi mi ka yaɗa ta, kana gayyato wasu su zo, ku zo mu kama kashin mutane, saboda idan ana kashe mutane akwai romo, ba abin da za a yi. Idan haka kashe ran da Allah Maɗaukakin sarki bai ba da dama a kashe shi ba, wannan laifi ne mai girman gaske. Yana daga cikin kaba'irul ism, manya-manyan zunubai, yan uwa, as-sariqa, swata da kuke gani, laifi ne mai girman gaskiya. Laifi ne wanda duk wanda ya mutu yana sata, to yana da mi? Yana da mummunan sakaiya wanda zai haɗu da ita a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Da haka mumini baya sata. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Mumini a lokacin da zai sata, to wannan lokacin za a cire imani daga cikin zuciyarsa. Da haka idan ka mutu wajen satarka, a wannan lokaci ka mutu baka da mi? Baka da imani. Yana daga cikin manyan-manyan zunubai, ƴan uwa, azzina. Zina da kuka gani, ita ma zunubi ce mai girman gaske. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina ba zai taɓa yin zina ba a lokacin da yake wannan zina ɗaya da halin imani. Don haka shi imani tamkar riga ce, a lokacin da ka je wajen sata sai a cire ma wannan rigar imani. Haka ma a lokacin da ka je wajen zina za a cire ma mi? Za a cire ma rigar imani. Da haka waɗannan ayyuka da muke lisahawa su ne kaba'iral ism, su ne zunubai manya-manya, suna da yawa. Akwai daga cikinsu akwai mi? Alluwat, akwai yin luwaɗi. Matsayinka na ɗa namiji, ka je ka biya buƙatarka ta hanyar ɗa namiji jinsinka kamar ka, wannan shi ma zunubi ne mai girman gaske. Yana daga cikin zunubi mai girma ka ba irin ism alƙazaf, ka riƙa yi wa mutane ƙazafi, kana yi wa mutane abin da mi ake cewa ƙazafi ko kana faɗa musu ƙage, mutumin da baka taɓa gani ba, baka san shi ba, baka san rayuwar shi ba, amma zaka iya mi? Zaka iya ƙirƙira ƙarya ka ce wani kaza yake yi. Idan an ce zo kawo shaidunka, ina ne kaga wane yana kaza, sai ka kan makame kame.
Ai ka jiya wuri kaza, ko ka jiya ga rediyo, ko ka jiya ga kaza. Kun ga wa'annan su ne kaba'iral ism, su ne wa'anda Allah madaukin sarki ana yake cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kun nisanci manya manyan zunuban da ake hana ku akan su, nukaffir ankum sayyi'atikum, to sai mu kankare muku ƴan ƙananan ayyuka. Idan ka nisanci manya, baka manyan zunubai, to su kuma ƴan ƙananan zunubai sai Allah madaukin sarki sai ya yafe maka su. Shine ke cewa wa nudkhilakum mudkhalan karima, sai Allah madaukin sarki ya shigar da ku wata mashiga mai girman gaske, wata mashiga mai karimcin gaske. Don haka duk abin da zaka gani, babu abin da ya girman Allah madaukin sarki ya saka a gidan aljanna. Idan an saka a gidan aljanna, ka riga ka gama, ka ga zama karimi, ka gama zama mai girman gaske. Saboda a gidan aljanna can ne gidan da za ya zamanto hayatun bila maut, gidan da idan ka shige shi zaka ci gaba da rayuwa a cikinsa, ba za ka mutu ba. Duk yadda ka gina a gida a nan duniya, za a wayi gari ka mutu ka bar gidan, ko a wayi gari gidan ya yi mi ya mutu ya barka, ko a wayi gari kana ji kana gani kayi gida na zamani, kayi gida wanda ake gani a wannan lokaci ba kamar shi, sai a wayi gari duniya ta canza, lokaci ya canza, sai kana ji kana gani ga wasu gidaje na wayanda suka fi mi, wanda suka fi naka zama gida. Da haka idan kana son karimci, kana son girma, kana son matsayi, ka yi aikin da za ka samu shiga a gidan aljanna. Da haka a gidan aljanna idan an shiga, yan uwa, ba rashin lafiya a cikin gidan aljanna. A cikin gidan aljanna ba a tsufa, ba tsoho a cikin gidan aljanna. Kowa zai shiga aljanna yana matashi, kowa za a sa shi aljanna yana saurayi. A lokacin da kuma ka shiga kana saurayi nan kuma ba za ka mi ba, ba za ka tsufa ba, ba za ka yi rashin lafiya ba, ba za ka mutu ba. Don haka a cikin aljanna duk abin da Allah ya baka ya baka ne, ba za a amshi ma ba. Ba lokacin da za a ce wannan ni'imar da kake da ita a yau a gidan aljanna an wayi gari babu ta. A'a, gidan aljanna kyauta ce wanda Allah madaukakin sarki idan ya basuwa ya bayar da ita. Sai aya ta gaba, Allah madaukakin sarki yake cewa qala ta'ala, Allah yana kawo mana siffar wayanda za su gadi gidan aljanna. Ita aljanna ana gadon ta ne. Da mi ake gadon aljanna? Da aikin ƙwarai. Don haka tun wada lokacin da magabata suka wuce suka yi aikin ƙwarai suka samu gidan aljanna, to mu da za mu zo bayansu za mu samu wannan gidan ne idan muka yi irin aikin da suka yi. Don haka ba ana shiga aljanna ba ne da kunhon baki, ba ana shiga aljanna ba ne da takama, ba ana shiga aljanna ba ne da wani bugun gaba na wata kabila ko wani aƙida ko wani addini. Aikin ka ne zai saka shiga gidan aljanna. Allah madaukin sarki yake cewa wallazina hum lifurujihim hafizun, wa'anda za su gadi aljanna daga cikin su akwai wa'anda suke suna tsare farzuzzukansu. Akwai wa'anda za su shiga aljanna daga cikin su akwai wa'anda ba sa yin zina. Shi dai kan farjinka ka tsare shi, ba za ka je ka saka shi ba inda Allah maɗaukin sarki ya hana ka saka shi. Yake cewa illa ala azwajihim, face kawai akan matayensu. Idan kaga sun ɗauki farjinsu sun sa a cikin wani farji, to tabbata wannan farjin na matayensu ne. Aw ma malakat aymanuhum, ko abin da damar su ta mallaka a lokacin da akwai bayu, a lokacin da akwai bayu wa'anda shari'a ta san da su, bayu wa'anda aka je aka yi yaƙi na musulunci, yaƙin da shari'a ta tanada, aka samo su aka baka boya, to a wannan lokaci ka samu kana da dama wannan boya ta ka je ka biya buƙatar ka zuwa gare ta. Shine Allah madaukin sarki ya ce fa innahum ghairu malumin, wa'anda suke biyan bukatunsu ta wa'annan hanyoyin guda biyu su ba abin zargi ba ne. Idan ka biya buƙatar ka ta hanyar matayenka, ko ka biya buƙatar ka ta hanyar kuyangun da kake mallake da su, mallakar ka ne, Allah madaukin sarki ya ce wannan kan ba zargi a wajenka, kai ba abin zargi ba ne. Allah ya ci gaba da cewa famanibtaga wara zalika, duk wanda ya biya ya nemi biyan bukatarsa ta bayan waɗannan hanyoyin guda biyu, zaka biya buƙatar ka sai ka je ka biya buƙatar nan ba ta hanyar matanka ba, zaka je ka biya buƙatar ka sai ka biya buƙatar nan ba ta hanyar kuyangunka ba. Allah ya ce duk wanda ya nemi biyan bukatarsa bayan waɗannan hanyoyin guda biyu, fa ulaika humul adun, waɗannan su ne waɗanda suke masu ƙetare iyaka, su ne waɗanda suke ‘yan ta'adda, su ne waɗanda suke masu yin shishigi. Allah ya ci gaba da cewa wallazina hum Li amanatihim, da wayanda suke dangane da amanonin da ake ba su, wa ahadihim, da alƙawullan da suke yi, ra'un, suna kiyayewa. Da haka masu riƙe amana suna daga cikin wanda za su gadi gidan aljanna. Idan an baka amana, kana ƙoƙari ka riƙe wannan amana ɗin, to kasancewa kana daga cikin wanda Allah madaukin sarki zai sa a gidan aljanna. Idan baka da amana, to ka sani baka da sifa, baka da alama wadda zaka bi zaka shiga aljanna. Wa ahadihim, haka ma alƙawari. Wannan alƙawari da aka mai suwa kamar yaudara, mutum ya ɗauki dai yana so ya yaudari mutum, zai zo mishi alƙawarin ƙarya, ba ni kaza, rana kaza zai ma alƙawari zan dawo ma, sai ka yarda, shikenan da ya amsa shikenan baka sake ganin shi. To idan baka cika alƙawari, dan uwa, ka sani baka daga cikin wanda za su shiga gidan aljanna. Da haka alƙawali sifa ce daga cikin sifofin addinin musulunci. Rike amana shi ma wata sifa ce daga cikin sifofi manya na addinin musulunci. Allah ya ci gaba da cewa wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, da wayanda suke akan sallolinsu suna kiyayewa, suna kiyaye sallolinsu na farilla, za su kiyaye yin su a cikin lokaci, za su kiyayewa da yin su a cikin me, a cikin jam'i. Da haka kiyaye sallah yana daga cikin ka kiyaye sallah, ka yi sallah a cikin lokacinta. Yana daga cikin kiyaye sallah ya kasance kana yin sallah a cikin jam'i. Shine Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa ulaika humul warithun, wa'anda suke da wa'annan siffa ta yin wa'annan ayyuka su ne wa'anda suke masu yin gado, su ne wa'anda za a gadan ma. Allah ya ce allazina yarithuna alfirdausa, allazina yarithuna alfirdausa, wa'anda za su gadi aljannar firdausa, hum fiha khalidun, kuma idan suka shiga wannan aljanna din suna masu dawwama a ciki. Da haka ita aljannar firdaus ita ce aljanna madaukakiya. A cikin aljanna akwai aljanna mataki daban-daban. Matakin aljanna, matakin da yafi kowane mataki girma shine matakin aljannar firdaus. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza sa'altumullaha fas'aluhu alfirdausa. Idan zaka roki Allah ya saka aljanna, to ka roki Allah ya saka a gidan aljannar firdaus, saboda a can ne annabawa suke, a can ne manzanni suke, a can ne siddiƙai suke, a can ne shuhada suke, a can ne salihai suke. To kaga idan ka wayi gari a cikin aljanna kuma kana makotaka da wa'annan, ai kaga kai ma kai mi, kai ma ka dace ko? To Allah madaukin sarki yake cewa wa'anda suke da wa'annan siffofin na wa'annan ayyukan da muka lisaho, su idan suka zamanto sun samu haɗuwa da Ubangiji, to za su zamanto masu gado, za su kasance wa'anda za a sa a gidan aljanna. Sannan wannan aljannar din idan aka sa su a ciki ba za su bi ba, ba za su fita ba. Abinda suke samu a cikin aljanna na ni'ima kuma ba za a hana musu ba. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa a wata aya, kullil mu'minin, ka faɗa ma mu'minnai maza, ya guddu min absarihim, su kange daga gannansu. Matsayinka na mumini, matsayinka na musulmi, yana da kyau kasancewa akwai abin da Allah maɗaukin sarki ya halatta maka gani. Bai zamanto ba a ce komai ya biyo zaka mi, zaka tsura masa ido, zaka kalla kallo na ƙarshe. To idan kana amsa suna mumini, to Allah maɗaukin sarki yake cewa a faɗa manzo sallallahu alaihi wasallam ya idda wannan saƙon ga muminai cewa ya guddu min absarihim, su kange daga me, daga ganinsu, wa yahfazu furujahum, haka ma su kange farzuzzukansu, kada su kasance masu me, masu yin zina. Kaga zina ana fara yin ta ne daga gani. Idan ka kange ganinka, bawan Allah, baka gani ba, balantana ma zuciyarka ta yi me, ta ɗarsa ma ko? Don haka idan ka ce a'a ai kai kallo ne dai kai ba kai kaza ba, to ka bi wata hanya wanda yake daga wannan hanyar ta kallo sai kuma hanyar fadawa a cikin hadari. Da haka wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa azzinal ainu an-nazar, idanuwa da kuke gani su ma suna zina. Me azzinar idanu? Kallo. Don haka idan ka tsura idanuwanka ga abin da bai halatta ka kalla ba, to a wannan lokaci idanuwanka su ne ma zina ne, suna samun ma zunubi ne. Idan an yi zina me ake samu? Zunubi. To don haka kayi kallo, wannan kallon da kai ya saman ma zunubi. Kaga Kurɓi ya ɓata sha. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wa zinal yad albatash, zinar hannu shafa, hannunka ma yana zina. Ka je ka samu ɗiyan mutane kawai ka riƙe hannunta kana taɓi, ko ka riƙe wani sashen jikinta, a ai ma magana, a ai kai ba kai komai ba, taɓin tana ɗai ka yi. To wannan taɓin da ka yi, ka yi ba daidai ba, ka yi laifi, za a rubuta ma laifi. Yake cewa wa zinar rijil almashi, su kuma kafafuwa zinarsu tafiya inda ake yin wannan aiki na zina ɗin. Ka je ka ɗauki kafafunka takanas ta Kano, ka je a wani lungu ko a wata kwarkwada ko a wani gidan kwalab ko a wani wuri inda yake mahaɗa. Kaga kai ka kai kanka malam, da ka zo wurin komi yana iya faruwa. Wannan tafiyar da ka yi daga wurinka zuwa can, to ka yi laifi, ka samu zunubi. Da haka yana da kyau musulmi a cikin kowane aiki ya kasance yana taka tsantsan. Da haka na Allah madaukin sarki yake kira ga muminai cewa su yi wa'annan ayyuka guda biyu. Aiki na farko, mutum ya kange ganinsa, ya san abin da zai kalla. Aiki na biyu, mutum ya kasance yana tsare farjinsa, kada ya kasance mai yin zina. Ne ce zalika azka lahu, wannan shine yafi zama yafi tsalkakuwa gare su. Inna Allaha khabirun bima yasna'un, hakika Allah mai ba da labari ne ga abin da bayi suke aikatawa. Duk abin da bawa yake aikatawa, Allah madaukin sarki yana nan, yana nan aje, za a baka labarin shi. Record bayan record, akwai record na rubutu wanda yake in an zo gobe lahira za a baka abinka. Haka Allah yake cewa wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Wa'annan masu rubutu suna nan, mala'iku ne fa, ba sa ci, ba sa bacci, ba sa mantuwa. Da haka duk abin da kake yi suna rubutawa. Kuma wannan littafin shine za a baka a gobe lahira. Idan ka yi aikin ƙwarai, ayyukanka na ƙwarai sun fi yawa a cikin littafinka, za a baka shi ta hannunka na dama. Idan littafinka ka yi muyagun ayyuka, ka yi ayyukan da Allah baya so, muyagun ayyuka sun fi yawa a cikin littafinka, za a baka littafinka ta hannunka na hagu. Amma duk da haka nan hakan gararre mutum ɗan adam zai zo gaban Allah yana jayayya, yana cewa ka wannan littafin da an ka bashi ba mi ba ne, ba shi ba ne, shi gaskiya bai yadda ba, gaban mahalicin shi. Sai an kai inda Allah madaukin sarki za a wuce wannan matakin, za a zo a ɗauko ma digital, a ɗauko ma kyamara bidiyo na rayuwarka ta duniya, duk abin da kake yi ga nan. Allah yake cewa wa kulla insanin alzamnahu ta'iruhu fi unuqi wa nahshuru lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Ko wani mutum ɗan adam a wuyansa akwai kyamara bidiyo tana nan, tana kyamara tana ɗauka duk abin da yake ne yau da kullum. Idan baka yadda da rubutu ba, to zaka yadda da me? Zaka yadda da abin da ka gani ga hili. Liman ya zo nan.